الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على أزكى البشرية محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Gaskiya a bayan wannan darasi mai ratsa jiki kuma wanda yake ɗauke da darussa da izina a ciki da jan hankali kuma da ya fito daga bakin Professor Mansur Isa Yalwa hafizahullahu ta'ala, ban ga abin da zan ƙara da sunan taliki ba. To amma ba yadda na iya, tunda an ce sai na yi magana in ce wani abu ko da na minti 3 ne ya zama dai banki ba, amma dukkan abin da ya kamata a faɗa an faɗa. Mas'ala ta ƙabilanci mas'ala ce da za ka iya cewa cuta ce ta ɗan adam da ɗaɗɗiya, kuma har yanzu ana fama da ita, musamman al'ummar musulmi. Ku dai abin da ya sa muka fi tsorace muku, muka fi jiye muku tsoro, saboda wannan cuta tana musguna muku, kuna rayuwa a cikin kaskanci da damuwa tsawon lokaci. Amma ko wurarenmu ana fama da irin waɗannan matsaloli. Asalin ƙabilanci zalunci ne, babu alheri a cikin ƙabilanci ko na sisin kwabo. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yaƙe shi iya ƙoƙarinsa, saboda yana hana ci gaba, yana hana tabbatuwar imani, yana hana kawo gyara, yana hana duk wata maslaha. Lokacin da malam yake karatu, da ya ambaci cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi yaƙi da ƙabilanci, ya fara ba da misalai, sai wani abu ya faɗo mu a raina. Wata rana manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake ba wa sahabbansa labari, yake cewa wata rana na halarci wani taro na yarjejeniya a gidan wani da ake ce da shi Abdullahi ibn Jada'an. Wannan labarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya bayar shi bayan yana annabi manzo a garin Madina, kuma wannan labarin da yake bayarwa ya faru shi kuma tun yana ɗan shekara 20 a duniya. Ya ce na halarci wani zama a gidan Abdullahi ibn Jada'an a Makka, aka yi wata yarjejeniya. Ya ce wannan yarjejeniya ba zan so in warware ta ba da za a bani garken raƙuma a madadin haka. Ya ce kuma irin wannan yarjejeniya yanzu a musulunci a kira ni cewa a zo a yi zama a yi irin ta, zan amsa. Abin da ya faru kuwa, wani Zubaidi ne daga ƙasar Yaman ya shigo da kayansa na sayarwa garin Makka. Sai wani daga cikin sarakan Makka, ɗan Ƙureshawa, ɗan dangi, sai ya saya, sai ya hana shi kuɗin. Ya karɓi kayan kuma ya hana shi kuɗin, kuma kuɗi ba kaɗan ba. Ya ce na ƙarfi ne, kai ɗan gari ne, kana waruwar, kana baƙo, ka shigo garinmu, to ka je duk wanda za ka je ya karɓa maka, je ya karɓa maka. Saboda rayuwa ce suke a wancan lokacin, kura ta ci kura, kowa abin da ya ga dama yake, kowa takawa ake. Kawai wadda ya fi cancanta shine wadda ya fi ƙarfi. To sai Az-Zubair ibn Abdul Muttalib sai labari ya same shi. Wannan mutumin ya je ya kai masa kuka, ya gan shi dattijo, na zo garinku amma ɗan garinku ya walakanta ni saboda ni ba ɗan gari ba ne. Kaji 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 abin da na zo da shi, ga kuma abin da ya mun. Zubairu ya ce to ba za ta sabu ba. Sai aka yi kira, aka kira dattawa Na garin Makka na jahiliya masu faɗa aji, aka ce a kira Muhammadu Amin, a kira Muhammadu wannan zaman a yi da shi. Yana matashi, amma an yadda da basirarsa, an yadda da hankalinsa, ana sa shi cikin manya. Yaro da gari abokin tafiyar manya. Aka yi zaman da Annabi sallallahu alaihi wasallama yana ɗan shekara 20, sauransa shekara 20 ya zama annabi lokacin. Aka ce an ja layi, daga yau ba a garin Makka ba, duk wani sauran kabilanci an kawo ƙarshensa, duk wani azzalimi sai an karya shi, an karɓa abin da ke hannunsa na zalunci. Kuma yanzu a kira wannan mutumi da ake ce masa Al'as bin Wa'il, a kira shi ya zo ya kawo hakkin wannan mutumi, a kuma ja layi daga kansa, ba za a ƙara yi ba matuƙar akwai dattawa a Makka. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce ya ji daɗin wannan mataki da aka ɗauka. Kuma yanzu yana annabi, ya ce da za a gayyace shi a ce yau akwai wani gari da ake irin wannan kuma kafirai ne garin, a gayyace shi yana annabi a irin wannan zama a kawo ƙarshen ƙabilanci, ya ce zai amsa. Wannan yana nuna maka irin yadda kawo ƙarshen ƙabilanci yake da muhimmanci da kuma yadda ƙabilanci yake da hatsari. Babu wata lema guda ɗaya da take haɗa mutane su dunkula su zama abu ɗaya, kuma su cimma manufofi, kuma su yi abin kirki a rayuwa in banda lemar musulunci. Idan aka tsallake wannan lemar, to an fada cikin fitina. Allah ya ce fa in amanu bi mithli ma amantum bihi faqad ihtadaw wa in tawallaw fa inna hum fi shiqaq. Su ma inda za su yi imani da irin abin da kuka yi imani da shi, Allah ya ce to sun samu shirya. Idan suka juya baya ba su yi imani da irin abin da kuka yi imani da shi ba, to suna cikin ɗaiɗaituwa da rabuwar kai. To ya kuɗin za ku yi imanin amma ba ku yi riko da imanin ba? Yadda suke cikin rabuwar kai, haka kuma kuke cikin rabuwar kai, kowa yana gadara da nasa. So sai a wayi gari muna cikin asarar da Allah ya faɗa: wal asri innal insana lafi khusr illa allazina amanu wa amilus salihati wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Duk dan adam, Allah ya ce duk dan adam yana cikin asara sai in waɗanda suka yi imani. Nan ku duba al-insan, sai aka ambaci kalma ta jinsi wanda yake kama da mufradi a lafazi, wa in kana ma'anarsa tana ba da ma'anar umumi, amma aka ce al-insan, lallai ku sani mutum yana cikin asara, sai aka ce illal ladhina amanu, don ku san muhimmancin haɗin kai da dunkuluwa waje ɗaya wajen ba da mafita da istisna'i, sai aka kawo jam'i, sai aka ce sai in waɗanda suka yi imani su ne suke fita daga asara. Ma'ana kenan ko da kun yi imani, idan ba ku yi riko da imani ba, ba a rabu da asara ba. Kuma yana daga cikin wannan asarar shine biye wa irin wannan kabilancin. Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin hadisin da malam ya ambata, cikin hadisin Abu Huraira da ya zo cikin Sunan Abi Dawud da Tirmidhi, da Annabi sallallahu alaihi wasallam ke cewa inna Allah qad azhaba ankum ubbiyatal jahiliyyati wa fakhraha bil aba. Allah madaukakin sarki ya tafiyar muku da girman kai da alfahari irin na jahiliya da alfahari da suke yi da iyaye. Allah ya kawar muku da wannan, ya tafiyar muku da shi. Don Allah subhanahu wataala ya faɗi munin al'amarin a ƙarshen hadisin, sai ya ce waɗansu su mai da hankali, su nisanci alfahari da mutanen da garwashin wuta ne, su nisanci alfahari da mutanen da tuni ‘yan wuta ne, garwashin wuta ne. Me abin alfahari da ɗan wuta? Me abin alfahari da garwashin wuta? Ya ce ko kuma su zama a wajen Allah ƙasƙantattu, ƙasƙancin da sai gyare ma ya fi su daraja. Akwai wani gyare wanda yake tafiya yana tura kashi, afwan akramakumullah, yana tafiya yana dunkula turoso yana tura shi da hanci. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce duk mutanen da ba su daina kabilanci ba, to lalacewarsu a wajen Allah da rashin kimarsu a wajen Allah ya kai yadda ya kai, har wannan gyare da yake tura turoso da hancinsa ya fi su kima a wajen Allah.
Idan yana da wata daraja a wajen Allah, to ya fi su kima masu kabilanci. Kaga abu yayi muni a siffanta ka da wannan gyare, a ce kuma ya fi ka daraja, kuma ba kasancewarsa gyare ba, ba kasancewarsa dabba ba, ba kasancewarsa na rayuwa a cikin ƙazanta ba, ba kasancewarsa na tura turoso ba, a'a, turawan da hanci. Kaga lalacewa ta kai lalacewa. A ce kuma ya fi ka daraja. Mecece illarka? Kabilanci. Ubangiji Allah, ka amfanar da mu da zamantakewa da ka hukunta tsakaninmu, ka ba mu fahimta wacce za ta zama mafita a gare mu, ka dunkula zukatanmu, ka mai da mu abu ɗaya kamar yadda ka umarce mu. Ubangiji ta'ala ce wa atasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu. Ku haɗu gaba ɗayanku da igiyar Allah, ita ce wannan kalma ta la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallama, kada ku rarraba. Allah subhanahu wataala ya ba mu lafiya da zaman lafiya da aminci. Allah ya ba mu shugabanci wanda yake mai amfani a gare mu. Allah subhanahu wataala ya kawar mana dukkan fitina. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.